Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin hikayar Tajul Muluki da Kyakkyawar Sarauniya, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Da Tajul Muluk ya ga waɗannan zanen masu kyau sai ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya sanar da mutane abin da ba su sani ba." Zuciyar Tajul Muluk ta ratayu ga wannan yaro, ya ji yana ƙaunarsa, ya kuma ji ya ƙagara ya ji labarinsa, ya ce da shi, "Faɗa min labarinka da kuma labarin wadda ta zana waɗannan bareyin." Saurayi ya ce, "Ka sani ya shugabana, mahaifina attajiri ne, Allah bai nufe shi da haifar wani ɗa bayan ni ba. Akwai wata yarinya 'yar baffana ana kiranta Aziza wadda muka tashi tare tun muna ƙanana. Mahaifinta ya rasu, amma kafin ya bar duniya sun yi alƙawari da mahaifina cewa za a haɗa mu aure idan mun girma. To ko a lokacin da na isa munzalin mazaje, ita ma ta kai munzalin mace, muna tare ba a raba mu ba har lokacin da na ji mahaifiyata na magana da mahaifina suna cewa." To kafin mu ci gaba, yana kyau ku sani cewa mun shiga sabon hikaya mai suna hikayar Azizu da Aziza, hikayar mai bege da wanda ake begensa. Za mu ci gaba. Wannan shekara ya kamata a ɗaura auren Azizu da Aziza. Da suka tsayar da magana sai mahaifina ya tafi domin shirya kayan hidimar aure. Duk da haka muna barcinmu waje ɗaya da sauran al'amura, ban san komai ba game da mata. Ko da yake ita ta fi ni wayo da fahimtar rayuwa kuma tana nuna min ƙauna. Mahaifina ya kammala shirye-shirye, babu abin da ya rage sai a rubuta takardar aure da shaidu, ni kuma na shiga wajen 'yar baffana na take ta. Ya sa ranar ɗaurin aure ta zamana ranar wata Juma'a bayan an sauko daga masallaci, ya tashi ya zagaya tsakanin abokansa attajirai da fatake ya sanar musu da wannan aure. Mahaifiyata kuma duk ta gayyaci ƙawayenta mata da dangi na kusa da na nesa. Da ranar Juma'ar ta zo suka gyara gida saboda baƙi, aka wanke tukwane da sauran abubuwan gida, aka ƙawata ko'ina, suka ɗaɗɗaura tufafin alharini ko'ina cikin gidan. Mahaifina ya tafi ya sayo alewa da sukari da sauran abubuwan jin daɗi, yanzu babu abin da ya rage sai kurum a shafa fatiha. Mahaifiyata ta umarce ni da na tafi gidan wanka na yi wanka, ta bani wasu kaya masu kyau na alfarma ta ce na sanya su bayan na fito daga wanka. Bayan na fito na saka waɗannan kaya, na fesa turare mai ƙamshin gaske wanda ya buɗaɗe wajen da ƙamshi, sannan na fito na nufi masallaci domin halartar sallar Juma'a. A raina ina zuci-zucin idan an idar da sallah zan je na taho da wani abokina domin ya shaida aurena. Na ce a raina, bari na hanzarta dai kada lokacin sallah ya wuce. Na soma hanzari domin na sauri na je na dawo kafin lokaci ya ƙure. Ina tafiya sai na hangi wani lungu da ban taɓa binsa ba. Ina ta ƙamshi abina, ina taƙama, lungun yana da tsayi ga matsatsi, na yi tafiya mai nisa ban kai ƙarshensa ba. Na zo wani gida mai dakali sai na shimfiɗa hankici na na zauna a kai ina hutawa. Gumi ta tsatstsafo min ga rashin wadatacciyar iska, kaina ya soma ciwo ga zufa na ɗiga har ta soma ɓata min adon da nake taƙama da shi. Ina so na sa hankici na goge amma babu dama saboda ina zaune a kansa. Na yi nufin na tuɓe rigata na sha iska kenan, ba zato ba nufi wani farin hankici ya faɗo kan cinyata. Na ɗauke shi na ji yana da laushi ƙwarai ga wani irin ƙanshi mai daɗi yana tashi daga jikinsa. Wannan ƙamshi kaɗai ya isa ya warkar da cuta. Na ɗaga kaina ina dube-duben ta inda wannan abu ya faɗo, domin dai na haƙiƙance ba daga sararin samaniya ya sauko ba. Ɗaga kaina ke da wuya muka yi ido huɗu da matar da ke da zanen waɗannan bareyin. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare.
A dare na 113, Shahrazad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki, saurayi Azizu ya ci gaba da shaida wa Tajul Muluk labarinsa. Na ɗaga kaina domin na ga ta inda wannan hankici yake, idanuna suka haɗu da na yarinya mai wannan zanen. Ta leƙo ta tagar ƙarfe, idanuna ba su taɓa ganin kyakkyawa irinta ba, harshena kuwa ya yi kaɗan ya faɗi irin tsantsar kyawun da Allah ya ba ta. Yayin da ta ga ina kallonta, sai ta ɗaga yatsunta biyu ta sa a bakinta, sannan ta haɗa yatsanta na tsakiya da manuninta ta ɗora a ƙirjinta a tsakanin nonuwanta, sannan ta mai da kanta ta rufe tagar. Daga ran nan wuta ta huru a cikin zuciyata ta riƙa hauhawa tana cin dukkan tunanina. Kallo ɗayan nan da na yi mata ya jawo min buƙatar sake ganinta nan gaba. Santa ya cika min zuciya, na kasa samun sukuni. Gashi ta yi min wasu alamu da nune-nune da hannunta wanda ban fahimci manufarsu ba. Na samu kaina ina mai ɗimaucewa, na gigice saboda ban san abin da take nufi ba. Na sake duban tagar a karo na biyu, amma na ganta a rufe. Na zauna a nan ina jiran na ga an sake buɗe ƙofar har rana ta faɗi, dare ya yi, amma babu amo babu labari. Yayin da na gaji da jira, na saddaƙar ba za a sake buɗe tagar ba, sai na tashi daga inda nake na buɗe hankicin nan, wani ƙamshi mai daɗin gaske ya tashi har sai da ya buce ƙamshin turaren jikina. Wannan ƙanshin na almiski ne ya sa na ji na cika da farin ciki tamkar a aljanna. Na warware hankicin a hankali, sai na ga wata takarda ta faɗo daga ciki. Na buɗe wannan takardar, ita ma tana fitar da wani ƙanshin mai daɗi. A jikinta na ga an rubuta: Na aika masa da wasiƙar soyayya. Na rubuta da hannuna domin ƙwarewa. Abokina ya ce, "Me ya sa ki rubutun nan? Mai kyau siriri, karatun bai dacewa." Sai na ce, "Ai mai kyau ya fita zakka, zurfin soyayya ya sa ni rubutawa." Daga nan na jefa ganina kan hankicin domin ƙare masa kallon kyawun tsarin da yake da shi. Na ga an ja wasu layuka biyu an rubuta da zare da allura. Ƙunduƙinsa an rubuta layi biyu, a bisansa ma da rubutun hannun Raihanu. Hasken wata na da ban mamaki ƙwarai, jikinsa akwai ni'ima kama da ta almiskinu. A ɗaya ɓangaren kuma an ɗinka layi biyu da zaren alhariri, shi ma an rubuta wasu waƙoƙi a jiki kamar haka: ‘Yan matansa sun yi rubutu a kunduƙinsa da lu'ulu'u, shaɗara biyu a tufa mai kyau da kyawun kallo. Yayin da na gama karanta waɗannan waƙoƙi da ke jikin wannan hankici, sai wutar bege ta sake ruruwa a zuciyata. Na ji na ƙaƙauta sosai domin na ga wannan matar. Na ɗauki wannan ƙyalle da takardar na tafi gida da su ba tare da sanin yadda zan yi in cimma burina ba, domin ba ni da basirar soyayya kuma ban san ma'anar waɗannan alamun da ta yi min ba. Ban san na isa gida ba saboda tunani, dare ya yi nisa kuwa lokacin na shiga wurin barcinmu na tarar 'yar baffana tana zaune tana kuka da hawaye. Da ta ganni nan da nan ta share hawayenta ta miƙe ta tare da murna ta cire min falmaran ɗina, sannan ta zaunar da ni tana tambaya ta da dalilin ɓacewata. Ta ƙara da cewa, duk mutane sun hallara tun daga sarakuna da manyan mutane da attajirai da sauran jama'ar gari da alƙalai da shaidu, duk ana ta neman ka za a ɗaura aure a shirya takardar aure ka sa hannu. Amma da suka ga ba ka zo ba, lokaci kuma yana ƙurewa, sai suka ci abincin da aka tara suka yi tafiyarsu. Sannan ta kuma cewa, mahaifinka ya yi fushi fushi mai yawa, har saboda fushin ma ya yi rantsuwar ba za a ɗaura auren ba sai shekara mai zuwa. Saboda yanzu ya kashe kuɗaɗe masu yawa har da basussuka, a yanzu ba shi da halin sake wani bikin. Ta dube ni sosai ta ce, kai kuwa ina ka shiga haka ake ta neman ka sai yanzu ka dawo? Na buɗe baki na ce mata, ba na so ki matsa min da tambaya, sannan na kwashe labari kaf na faɗa mata. Na ɗauko hankicin nan da takarda na nuna mata, ta karɓa ta karanta, sai na ga hawaye na kwararowa daga idanunta. Nan take ta rera wannan waƙar. Duk wanda ya ce so a farko lokaci na da sauƙi, ce masa ka yi ƙarya. Ciwon so wahala ne, wahalar so da ciwo nai ba sa jin kunya. Ciwon so yana shiga da wuya ka gane, kuɗi mai kyau ba sa wuyar ganewa da na banza. To ciwon so da na azabtarwa haba mutane, ciwon so masifa ne a bisa haƙiƙar gaskiya.
Yana da wahala ka kamu da shi ka warke. So da kake ganinsa, idan zan faɗa maka, shi kansa ya rabu gida da dama ka gane. Sannan ta tambaye ni, mai ta ce maka kuma waɗanne alamu ta yi maka? Na amsa mata, ba ta ce da ni kanzil ba, amma ta sa yatsunta a baki kuma ta ɗora su a kan ƙirjinta suna kallon ƙasa. Daga nan sai ta mayar da kanta ta rufe tagar. Daga nan ban sake ganinta ba, amma duk da haka zuciyata ta tafi wajen ƙaunarta. A nan na zauna har rana ta faɗi ina kallon tagar da zummar ko za ta sake leƙowa. Da na ga dai babu alamar haka, sai na haƙura na taho gida. Wannan shine labari na, ina roƙonki ki taimake ni a wannan sha'ani. Da ‘yar baffa ta ji haka, ta ɗaga idanunta ta kalle sannan ta ce, "Wallahi ɗan uwana, idan ƙwayar idanuna kake so zan ciro na baka, zan yi duk yadda zan yi ka cimma burinka, ita ma ta cimma burinta, domin ita ma tana ƙaunarka fiye da yadda kai kake son ta ma. Yanzu dai menene ma'anar alamun da ta yi maka, menene ma'anar alamun da ta yi min?" Na tambaya a ƙaƙƙauce. Aziza ta ce, yatsunta da ta sa a baki tana nufin kai kana matsayin mijinta a bisa jikinta, kuma ta ƙudiri niyyar saduwa da kai a zummar miji. Amma mayani cewa shi tana nufin sallama wa masoyi abin da yake so, takarda kuwa tana nufin ta miƙa kanta gare ka, amma abin da take nufi da ɗora yatsunta a kan tsakankanin nonuwanta kuwa tana nufin bayan kwana 2 ka koma inda ka ganta domin ku sake haɗuwa. ‘Yar baffa ta ce, "Wallahi da ina fita waje da sai na sada ku da juna har na lulluɓe ku a mayafi ɗaya ku ji daɗinku. Ka sani cewa ita mai bege ce a gare ka, amintaccen so take maka. Wannan shi ne ma'anar isharorin nan da ta yi maka." Saurayi ya ce, yayin da na ji haka sai na gode mata bisa wannan fassara, na tafi ɗakina na zauna kwana 2 bana bacci bana sha. Na sa kaina a cinyar ‘yar baffana, ita kuwa tana bani magana mai daɗi, tana shafa min kai tana ce min, ka saki ranka, ka ƙarfafa aniyarka, ka ci gaba da haƙuri, kana mai daɗaɗa zuciyarka da tunaninka. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 114 Shahrazad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki. Saurayi Azizu ya ci gaba da shaida wa Tajul Muluki labarinsa. A cikin kwana 2n nan da nake jira su cika, na sa kaina a cinyar ‘yar baffana, ita kuwa tana bani magana mai daɗi, tana shafa min kai tana ce min, ka saki ranka, ka ƙarfafa aniyarka, ka ci gaba da haƙuri, kana mai daɗaɗa zuciyarka tunaninka. Ka sa kayanka ka tafi wurinta yanzu don ka nuna mata cika alƙawari. Sa'an nan sai ta tashi ita da kanta ta sauya mini riga mai kyau, ta kuma turara min turaren wuta, ni kuma zuciyata ta fara saki kaɗan-kaɗan. Na fito daga cikin gida, na kama hanya ina tafe ina nazarin hanyar har na shigo cikin wani lungu mai zurfi na zuwa gidan nan mai dakali. Na zauna kan dakalin nan daidai wurin da na zauna a farkon zuwana. Zamana ke da wuya sai na ga an buɗe tagar nan, na ɗaga kaina sama na duba, sai ga matar nan ta leƙo kamar yadda ta leƙo da farko. Sa'ad da muka haɗa ido fa sai na ɗimauce na rasa hankalina. Jijiyoyin jikina duk suka yi sanyi lakwas, na zauna kamar na suma don farin ciki, har na rasa abin da zan yi. Yayin da hankalina ya komo gare ni, sai na sake ɗaga kaina na dube ta, ai kuma duk abin sai ya sake rikice mini. Na yi nadama da haka, sa'an nan na sake dubanta na ganta da madubi a hannu da kuma wani hankici ja. Ita kuma ta dube ni sai ta ɗaga damatsanta ta buɗe su har na hangi abin da ke cikinsu. Hankalina ya girgiza, sa'an nan ta ware yatsunta guda biyar ta buga su a ƙirjinta. Ta sake ɗaga hannuwanta ta ɗauko wani ruwa da ke ajiye kan tagar nan, ta ɗauki hankicin nan ja ta saka shi cikin ruwan nan ta kuma cire shi. Ta zuro shi daga wajen wannan tagar, ta yi haka har sau uku, sa'an nan ta matse shi ta naɗa a hannunta, sa'an nan kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa ta dubo ni, sai ta mayar da ƙyauren tagar ta rufe. Ba ta ce da ni komai ba, ta bar ni a cikin ɗimuwa da tunani, ban san ma'anan duk abubuwan nan da ta nuna mini ba.
Na zauna nan wurin ina jiran ta sake leƙowa, amma shiru, babu ita babu alamarta. Ban tashi daga wannan wuri ba har isha'i ta yi, sa'an nan na taso na kamo hanya zuwa gida. Ina ta tafiya ni kaɗai a tsakar dare har na iso gida, na samu 'yar uwan nan tawa ta haɗa gumi sharaf, sai hawaye ke zubowa a idonta, tana rera wasu baitoci kamar haka. Shin me yasa kake zargina dan ina son ka? Na faɗa maka dole ne wurina ƙaunarka, ni'imarka ta fi ta reshe gamsarwa, duk da zarginka wajena, yaushe ne za ni ganka? Na wahalta da wannan tsanani na ƙauna, ya fi takobi aibu, idanuwa na baturka. Wayyo ciwon so ya riga ya kama ni, na kwanta ciwurwuta don ƙaunarka. Na ji haushin masu zagina ƙwarai, wai don na faɗi ƙaunarka gabanka. Sa'ad da na ji wannan waƙar ta tafa, sai baƙin ciki na ya daɗu, raina ya daɗa ɓaci, na rasa ta kamawa, can na baro ba daɗi, nan kuma na zo na samu shi ma babu daɗi. Sai na faɗa tsakiyar filin gida ina kuka da birgima. ‘Yar uwan nan tawa ta zabura da hanzari ta zo wurina, ta ɗauke ni, ta tuɓe mini riga, ta shafe mini fuska da hannun zaninta. Sa'an nan ta tambaye ni yadda muka yi da waccan mata wadda na fito daga wurinta. Na kwashe duk abin da ya auku na gaya mata. Sai ta ce, nunin da ta yi maka da tafin hannu da kuma yatsu biyar tana nufin wai bayan kwana 5 ka je can wajenta. Nunin madubi da ta yi maka har ta fito da kanta ta taga, ma'anarsa wai ka je ka zauna a rumfar marina, za ka ga manzanta ta aiko shi wurinka. Yayin da na ji wannan fassarar ta ‘yar uwan nan nawa, sai raina ya tafi na ƙauta matuƙar ƙauta, zuciyata ta ɗau zafin doki, har na ce da ‘yar uwan nan tawa, don Allah ki gaya mini gaskiyar wannan fassara mana, shin ko kuwa kina yi mini ba'a ne? Lallai kam na haɗu da wani Bayahude kan hanya a cikin lungun nan da nake bi zuwa gidan wannan mata. Sai na fashe da kuka don tausayin kaina. ‘Yar uwan nan tawa ta ce da ni, haba jini na, tashi ka ƙarfafa zuciyarka mana, ai ka san akwai wanda ciwon so ya auka masa, ya yi kuwa haƙuri shekara da shekaru, yana daurewa zafin zuciyarsa, ballantana kai mai jinyar kwana 7 kaɗai a cikin wannan masiba, amma ga shi duk ka murɗe, ka yankwane, sa'an nan kuma duk ka damu kanka da al'amarin da yake galabaitarka. Ina a ce duhu ne kake suka ba gaskiya ba. Bayan ta gama gaya mini haka, sai ta riƙa rarrashi na tana bani magana, ta je ta kawo mini abinci, na yanki loma ɗaya kawai, ita ma na kasa haɗiyewa. Shikenan kuma sai ci da sha suka gagare ni, na ƙaurace wa abinci, kamannina suka juya nan take, kyawuna ya dusashe, ya jirkita gaba ɗaya, saboda ni tun da nake ban taɓa faɗawa jarrabar so ba sai a wannan lokaci. ‘Yar uwata ta riƙa yi min taɗin maza ma'abota ciwon so saboda hankalina ya kwanta. A cikin wannan lokacin sai barci yakan riƙa ɗiba ta kaɗan, amma idan na farka sai na ganta tana zaune zugum ta kasa yin bacci saboda ni, sai kuka kawai take rabsawa, hawaye na zuba daga idonta. Haka dai muka dinga fama da wannan al'amari har kwana 5 suka cika. To jama'a, a nan za mu dakata muku da karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen hikaya. Hikayar Tajul Muluki da kyakkyawar sarauniya, wanda yanzu haka mun shiga wani sabon hikaya mai suna hikayar Aziza da Azizu, mai bege da wanda ake bege. Kada manta dai a yi mana subscribe domin samun dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, a danna alaman ƙararrawa. Mun bar ku lafiya.